Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya amshi ibadunmu. Allah kuma ya samu daga cikin bayin shi ‘yantattu. Shirin da na ga yana yi ya sa na san mun kusa dawowa gida lokacin, don haka ni ma na dinga sayan abin buƙatar da nake so a can. Komai zan siyo da ni da anti nake siyo mana shi. Abubuwa sun ɗaure mai kai tun da yake zuwa tafiya da mace bai taɓa irin wannan tafiya ba da wata irin haka. Zai ci ya sha yadda yake so. Zai samu kwanciyar hankali yadda ya dace ko ran shi ya ɓaci. Da ya dawo gida zan san yadda na yi na sa shi ya saki. Haka kuma yana mamakin yadda nake siyayyan kaya haka da kuɗaɗen da nake samu a gurin abokan shi da kan zo ko mu mu tafi inda suke. Idan za su tafi sukan min kyauta mai matuƙar daraja. Ni kuma sai nake dabarar siyan kaya ina jefawa a cikin kayan shi da ake shigo musu da shi a gida Najeriya. Babu wani wanda ke a cikin damuwa daga cikin mu, kun yi kyau sosai. Farina ya matuƙar ƙaruwa don har da ɗan ƙiba ne. Shi ma mai gidan ya yi haske sosai, ya ƙara ƙiba, jikin shi da gashin jikin shi ya yi mishi lif-lif da su gwanin ban sha'awa. Ashe idan ya tafiya da mace ba ƙaramin ƙaruwa suke samu ba ga tafiyar. Shi yasa suke faɗan zuwa tafiyar idan ba da su za a yi tafiyar ba, don ba ƙaramin alheri suke samuwa ba idan an tafi da su a hakan. Bai ƙara mamaki na ba sai da ya bani irin kuɗin da yake ba wa mace in za su dawo gida, nata da na sauran 'yan uwa, ta musu tsarabar irin kayan ƙasar da suka tafi. Bayan na saya wa kowa abin da ya dace, na kuma yo nawa sayayyar, da ya ga yawansu sai da ya yi mamaki sosai don babu macen da ya zo da ita take siyayya haka. Kuma kuɗin suna samu amma baya sanin inda suke kai kuɗinsu a gidan. Ba ƙaramin siyayya ne ba da kuɗin da ya ban, don na saro bed sheet na ƙasar China masu kyau, pure cotton, na saro takalma da bags masu kyau da sauran kayan amfanin mata. Ni ma ina son na soma 'yar sana'a idan na koma gida. Kamar yadda muka bar garin da dare haka ma muka yi garin saukar asuba da za mu dawo. Hamza da Bashir ne suka zo ɗauko mu. Dare ne kowa na barci, da ƙyar na samu layin gajiya ta fito ta buɗe min ƙofar fat ɗinmu. Na fito sanye cikin doguwar riga purple, yadin rigar mai mugun taushi da santsi. Silk ne kayan, sun matuƙar karɓar jikina sosai. A hankali nake takawa na fito daga motar Bashir ɗin ina tare da shi. Ya riƙo ɗayan hannuna ina rataye da handbag ɗina mai kyau da tsada a kafaɗata. Kowa ya san da dawowar mu ranar, don haka suna jin motsin buɗe gate suka fito don tarar mai gidan. Idanuwansu ƙur a kaina, babu wacce bata razana ba da ganina, gabaki ɗaya na canza musu lokaci guda. Na koma gefe ɗaya duk da bai saki hannuna ba a lokacin yana riƙe da ni still. Kowacce ta zo ta rungume shi. Ba laifi shi ma ya musu murnar ganin su. Nan guri ya ɗan ruɗe da surutu duk da dare ne. Bashir ya yi mishi sallama ya juya zuwa gidan shi bayan ya sauke kayan da muka shigo da su. Wanda kusan duk nawa ne don shi baya tafiya da kaya haka masu yawa. Ya ce da su kowa ya je ya kwanta kafin gari ya ƙarasa wayewa. Dan ƙarfe 4 saura a lokacin ya ce za mu ɗan kwanta mu huta. Dan a gajiye muke. Ba su so hakan ba sai dai babu yadda za su yi, dole suka fice suka bar mu. Dan ya ƙi ya sake ni na koma fat ɗinmu. Dan ita anti ba ta fito ba. Ba su bar juna ba sai da suka yi gulma. Sai da suka yi gulma na tare da Hindatu ta ce, "Zulfa, kin ga yadda wannan 'yar ƙauyen ta koma, ko dai ciki ne da ita?" Zulfa ta ce, "Ni ma mamakin da nake kenan. Gabaki ɗaya ta juya wata iri kamar 'yar wani da wata." Suka ce, "Ba dole ba, Allah kaɗai ya san abin da suka yi haka a can." Hindatu ta ce, "Kin san namiji munafiki ne ai." Ba mu tashi ba sai 11 rana Daddy ya bari na fito fat ɗin, ko shi sai da na yi ta haɗa shi da Allah ya bari na je na ga anti. Dan ya ce sai ƙarfe 2 zan fito, wai ina da gajiya. Ƙafata duk sun yi wani suntun suntun don zaman jirgi da na sha. Na shigo fat ɗin anti da ke zaune, sai gani na tai kamar a mafarki ta ce, "Wai da gaske dama kun dawo ne Rama?" Na rungume anti da sai kallona take cikin mamaki don baki ɗaya na canza wa idonta. Baki ɗaya za ka rantse da Allah ka ce inji aka saka ni na koma haka. A lokaci guda yadda na goge na waye na yi kyau sosai kamar wata 'yar gidan wasu masu faɗa a ji. Na ce, "Miss you aunty, anty na ina cewa ina yaran?" Ta ce, "Sun tafi school ai tun da safe. Gaji yake faɗa musu dawowar ku suka yi ta ihu suna neman ki."
Na zauna ina cewa kin san Daddy da son rigima, ko yanzu sai da na da ƙyar ya bari na zo na ganki. Ta ce shi wannan yanzu wa ke batun shi? Ai duk ya burge. Ai duk ya burge ne gabaki ɗaya baya jin as. Na yi murmushi don na gane nufinta. Fatima ta zo da murnar ta, muka rungume juna cikin farin ciki. Ita ma ta yi kyau da ita fes. Ƙauyancinta duk ya goge, ta zama wata babba a idona. Na tambaye ta lafiyar jikinta, take cewa da ni da sauƙi. Nan muka zauna muka yi hira sosai da ita, ta ce bari ta je ɗakin mai gidan su gaisa. Ni ma na miƙe zuwa nawa fat ɗin don na huta. Tana shiga falon shi ta ci karo da kayan da muka dawo da su a falon, ta bi kayan da kallon mamaki haka. Dan ta san shi ba gwanin tafiya da kaya ba ne, amma yau gashi ya zo da kaya haka duniya. Juyi juyi kenan. Yana kwance barci yake, ya dunƙule a guri ɗaya kamar mai jin sanyi. Ta ɗan daɗe tsaye a kan shi tana kallon ta juya za ta bar ɗakin tunda barci yake yi. Ta ji ya ce, "Sa'ade, ƙaraso mana. Na gaji da yawa ne wallahi." Ta yi murmushi ta ƙarasa bakin gadon da yake kwance, ta samu wuri ta zauna tana faɗin, "An dawo lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Yaya kuke da yaran, ya jikin naki?" Ya juyo yana fuskantar ta da kyau, ta ce, "Duk muna lafiya." Ta ce, "Ban ɗauka za ka dawo yanzu ba ai, ko da ka ce a satin nan za ku shigo." Ya yi murmushi ya ce, "Ba dole na dawo maki da ƙanwarki ba, hankalinta na gare ki da yara sai karatun da ta bari." Ta ce, "Rama, ba dai rigima ba. Gashi kuma daga kai har ita tafiyar ya yi muku kyau sosai wallahi. Don kun yi wani fresh da ku kamar ba aiki ka je yi ba." Ya yi murmushi ya ce, "Kuma ga tafiya an yi nasara sosai fiye da tsammanin mai tsammani. Wallahi, don ban taɓa samun nasara ba irin wannan." Masha Allahu, abu ko ya yi kyau wallahi. Haka muke son ji koyaushe. Rahama ta yi tafiya a sa'a kenan. Ya ce, "Gaskiya kam, dan ni abin ya ban mamaki wallahi." Dan dai ya mata bayani kan irin nasarar da ya samu ga tafiyar. Ita ma ta yi mamaki ƙwarai kuma ta yi murna, ta miƙe tana cewa bari ta bar shi ya huta kada ta dame shi da yawa. Ta miƙe take tambayar shi abinci fa, yake cewa da ita zai tashi ya wanka sai ya ci. Tana fita inda ta shigo, ita ma sun gaisa, take cewa ta haɗa mai breakfast ba. Ya ce, "Saboda me za ki haɗa min bayan kin san da wacce ne tafiya sai yamma za ta fita girki, mai ɗauka ya ɗauka?" Bata so jin hakan ba don ta shirya sosai tana son ya soma cin abubuwan da ta aiwatar a kan shi lokacin. Ta ce, "Ai ba don wani abu na yi ba, don kawai na taimaka mata ne. Tunda ta dawo da gajiya ba wani abu za ta iya yi ba na gani." Ya ce, "No, ki bar shi, ai za su kawo mun daga fat ɗin." Ya miƙe zai shiga bathroom, ta bi shi da kallon mamaki. Ina muka je muka koma hakan har shi gashi ya yi wani haske da ƙiba. Ya murje ya yi kyau kenan, babu abin da ya je yi sai hutawa kawai da wannan shegiyar yarinyar. Ai za ta gane kurenta, 'yar iska kawai. Idan ta yi ta yi, idan ba ta yi ba ba ta yi ba. Don in mage ya hau kan mage sai tarihi, bar 'yar iska zan yi maganinta. Sai dai hange ita da shi a gidan nan. Ya fita wanka ya shirya cikin ƙananan kaya ya yi matuƙar kyau da shi. Ya samu an kawo mai abin karyawa daga wurin anti, ya zauna yana ci. Zulfa ta shigo ɗauke da ‘yarta a kafaɗarta. Ya miƙa hannu ya karɓi yarinyar yana cika mata yana mata wasa, ta samu guri ta zauna tana tambayar shi. Yaya hanya? Ya ce, "Alhamdulillah." Shigowar Hindatu ne ya katse musu maganar su, ita kuma Zulfa ta ɗaure fuskarta dan bata so hakan ba. Ita ma wuri ta samu ta zauna tana cewa, "Tafiyar wannan karan har da tsaraba haka muka samu." Ya ɗan dago ya kai cokalin farfesu a bakin shi sai da ya haɗiye ya ce, "Tsaraba kuma yana ina?" Ta ce, "Ga su kuwa ɗauri ɗauri mun gani. Ga shi nan ɗauri ɗauri mun gani a aje a can." Ya ce, "Kayan Rahama ne, ni ban ma san me ta siyo ba a ciki. Duk wannan kayan na Rahama ne haka? Lallai ita ina ta samu kuɗin siyan kaya haka kuma?" Ya ce, "Sai ki tambaye ta ai. Tana gidan." Ya miƙe ɗauke da yarinya yana ƙoƙarin bin ƙofar shiga gurinmu. Ya ce da su, "Ina zuwa." Ina za ka da ita kuma? Miƙo min ita har ka dawo, in ji uwar yarinyar ta ce da shi. Ya ce, "Hakan doka za ki saka min ni da ‘yata ko me?" Zulfa ta ce, "Ba doka ba ne, ina dai kafa kafa da abina ne, ita nake gani na ji daɗi a raina." Bai ba ta amsa ba ya fice da yarinyar. Ran uwar ya ɓaci don ita dai tunda ta haifi ‘yarta bata taɓa shiga da ita wani fat na gidan ba. Sai yau zai ɗaukar mata yarinya zuwa wani gun kuma.
Wurin anti ya fara shiga, tana falon ta zaune tana waya, ta kashe wayar tana cewa. Ya ce yau kuma 'yan rowa ce aka shigo mana da ita nan? Ya ce ga ta nan yau na zo da ita, ashe ko rowa ake mana. Don ko ni yanzu sai da aka yi min ƙorafi ina zan tafi da ita kuma da na yo nan ɗin. Ta ce mayar mata da ‘yarta don Allah, kada kuma a ce an zo da ita ne mata wani mugun abu. Hum ya ce yana tambayar ina yaran, ba su dawo ba kenan. Ta ce ba su dawo ba ai, ba su san mominsu ta dawo ba ma. Ya zauna sun ɗan yi hira da ita yana wa yarinyar nan wasa, duk da ta nuna ta gaji. Tana son uwarta da ta saba da ita. Ya miƙe yana cewa bari na leƙa wannan, na san tana can tana barcin gajiya. Ta ce Allah ya sa in dai Rahama ce ƙila dai wani abun take. Na ji ta yi shiru. Ya shigo muna zaune da Fatima, kallo take ita. Ni ko ina duban wayata nan Fatima ta gaida shi da dawowa ta miƙe ta fice falon. Na ce a'a baby, ke ce kika girma haka? Na miƙa hannuna sai ko yarinyar ta zo guna na karɓe ta ina mata wasa. Ya ce taso mu je ki bani magani Rahama. Har yanzu jikina ya ƙi warware min. Ya juya na miƙe na bayan shi ɗauke da yarinyar. Muna shiga falon uwar na ciki zaune ita da Hindatu. Yadda ya bar su tana ganin ‘yar a hannuna take cewa miƙo min ita don Allah. Abin da nake gudu kenan ka ba wa wata ‘yata wallahi. Ya juyo cikin mamaki ya ce wace wata Rahama da ta ɗauke ta ko me? Ni dai na miƙa mata ‘yarta da ta lafiya jikina ta ce ni dai na ce a bani ‘yata don haihuwa wuya gare shi. Kowa ma ya haifi nashi ya ɗauka ban hana ba. Ni nawa na sani don ni na san wuyar da na sha a kan abina. Tana karɓar ‘yarta ta wuce a hasale tana kallon jikin yarinyar kamar mai son gano wani abu a jikin ‘yar tata. Murmushi ne ban tsaya ba na shige don na ɗauko mai maganin inda na ajiye mishi. Na bar shi shi da Hindatu a falon. Na ɗauko ruwa a firij na kawo mai tare da maganin, ba ta yi min magana ba ni ma ban mata ba. Ban fita ba don tana ciki na samu dogon kujera na zauna yake cewa ki sa a kwashe kayan nan a shigar miki da su ciki kafin a fara shigowa. Mun yi waya da Tahir ya ce zai sa a turo miki da sauran kayan zuwa gobe. Hmm. Na ji Hindatu ta ce cikin mamaki. Na ce wannan kayan ai ɗaukar shi sai su Lawali mai wanki don ya fi ƙarfin ɗaukar mace. Miƙewa Hindatu ta tana faɗin an ga banza ba dole a yi cin amana a kwaso kaya haka kamar hauka ba. Da kike kwaso naki banzan ba wanda ya hana ki ai. Don haka dole ki bar kowa da nashi. Ke Rahama ba na son magana, har yaushe kika dawo da zaki tsaya wani fitina haka? Ko ba kwa raina magana ne? Hindatu ta ce idan kin mun rashin kunya ni yanzu za ki ji ni wallahi. Dan ni ba na ɗaukar rashin mutuncin yarinya. In ba samun guri ba wa ya taɓa tafiya da shi ya dawo da kaya haka? Sai ke ce kika fi kowa da zaki ce ba za a yi miki magana ba ko me? Wannan kuma ai matsalar ki ce ke da abin ya dama a rai. Mace ba ki da aiki sai hassada da baƙin ciki a rayuwarki. Da kike naki sha'anin wa ya saka miki ido balle ke ki saka min ido haka? Eh lallai ma yarinya wuyanki yayi kauri wallahi samun wuri. Har ya kai ki mayar min da amsa haka ko? Na ce ke uwata ce da ba zan faɗa miki ba ko me? Yadda kika kada girmanki a gare ni haka ni ma ba zan ji kunyar faɗa miki amsa daidai da ke ba. Daga haka ma na miƙe na kai kwance saman kujerar da nake zaune a kai. Haushi ta ƙara ji ƙafata ɗaya fari sal ya fito daga cikin doguwar rigar da na saka ko shi abu ne gare ta. Kada fa ku sa ni magana ko ku fice min yanzu. Ta ce yarinya za ki san da wacce kike a gidan nan, mu je zuwa ni da ke ne ‘yar iska kawai. Na ɗago zan ba ta amsa ya harare ni na koma na kwanta na shiru. Ta fice rai a ɓace da baƙin ciki tab a ranta. Rahama, idan kina biye wannan haukan ba za mu shirya da ke ba na faɗa miki. Halin Hindatu ne baki sani ba ko me? Amma daɗi kana ji take zagi na yaya ba zan rama ba tunda bata ɗau girmanta ba ita. Na gane wannan matar ba za a taɓa zaman lafiya da ita ba wallahi. Me ne musu, me na tare musu da za su saka ni gaba haka? Su ba sa tafiya da kai ne? Wa ke musu haka idan sun dawo ko ni da aka raina za a yi wa haka kawai? Miƙewa ne na ji ba ma zan zauna a falon ba yadda yake son na zauna da shi. Wurin su Lawali na nufa. Na samu suna wanki ne musu magana. Sai ga su na shigo. Nake cewa su Lawalin za su shigo su kwashe kayan, ya ce okay kawai.
Sun kwasa suka nufi gurinmu da su, na ce su shiga da shi inda antu take su ajiye min a nan falon. A nan falon ta suka jibge kayan, ba ta yi magana ba, ta bi kayan da kallo kawai. Sai da na zauna na fara mata bayani da kuma waɗanda suka bani kyauta a can. Komai dai na mata bayani ce, sai dai ban faɗa mata na siyo mata wani abu ba. Na ƙare da cewa sai su Amira sun dawo mu buɗe tare da su a gani. Ta ce in dai an buɗe ai za mu gani tunda mu ba a buɗewa da mu. Dariya ne na kai kwance don duk gaɓoɓi na ciwo suke min lokacin. Nan na kwanta sai barci na yi sosai a gurin antina. Anti na zaune tana kallo na yadda nake barci a gajiye. Shaiɗan ya so ya galaba a ranta inda yake ƙiyasta mata cewa ai dole in yi barci haka. Tunda ban da aiki sai manne wa miji, wai kamar Rahama ta san yadda za ta ƙwace zuciyar namiji kamar
Sai kuma wata zuciyar ta ce, kai Sa'ade, ba girman ki ba ne ba fa hakan. Hasali ma ke ce kika saka ta yin tafiyar nan da ta yi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.